Danna alamar subscribing a daidai wannan jan rubutun. Daga nan kuma ka danna alamar ƙaraurawa domin ci gaba da samun sababbin videos idan aka ɗora.
Wa man azlamu, babu mafi zalunci. In kana ƙirga azzalimai a duniya, wannan azzalimi ne ɗaya, wannan ma azzalimi ne biyu, wannan ma azzalimi ne uku, ka tara azzalimai, to wanda za ka naɗa shine sarkin azzalimai, ya fi kowa zalunci, shine aila ahadun minal mani'ina, babu ɗaya daga cikin masu hani wanda shi aikinsa ya hana a bautatawa Allah. To a cikin waɗanda suke hana a bautatawa Allah, wanda ya fi zalunci a cikinsu shine man mana a masajid Allah, wanda ya hana masallatan Allah, ya hana a zo a yi sallah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yan uwa, muna cikin damuwa yau a duniya. Damuwar ta kai ƙarshe. Ga Alrama Hafiz Abdulrahman Ahmad, bai kai wata guda da dawowa Najeriya ba, in ya kai ne, in kuma ya kai da ƙyar, in ya kai watanni 2. Ya je da idansa ya ga abin da ke faruwa a cikin Makka. To mu ma da muke nan gida, ko yau ko jiya ko yau, ina tsammani kun ji labarin abin da ke faruwa. Yau Makka ce da Madina da shauran garuruwan ƙasar Saudiya aka ce an hana salatul jama'a. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, musiba fa ta zo, damuwa fa ta kai damuwa. Yahudawa sun cimma burinsu, Nasara sun cimma burinsu, mishan mishan sun cimma burinsu, munafikai sun cimma burinsu, yan Shi'a sun cimma burinsu. Ya zami? Sai mai ta istighfari, mai ta istighfari. Dan Allah, duk wanda ya kwanta cikin mu ko cikin baccinsa ya falka, ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, ka yi ta yi har bacci ya ɗauke ka, domin muna cikin damuwa. Yanzu an ce kar kowa ya fito masallaci ya yi sallah, wai sai dai masallacin Makka, abin da sai Ka'aba ko kuma masallacin Madina. Amma duk ƙasar Saudiya an hana. Yanzu magarba nan da muka yi ta salatul jama'a, to su can ba dama su yi, wai ana tsoron corona virus. Ƙarya, ƙarya. Kun ji abin da muka ce a Abuja ai, wanda ya je ya ji, wanda bai je ba kuma ya nemi kaset, ko kuma za a sanya a abin da talabijin ɗinmu Al-Irshad, insha Allah. Malam, an sa ko? In gaji kana tsoron mutuwa akan bautar Allah, ba za ka mutu ba kenan. Yanzu mutanen Saudiya su za su faɗi haka? Ina musuluncin? Ina yadda da Allah? Ina la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Wanda ke wa'azi ko yake sallah yana limanci yana kuka, baka jin abin da yake faɗi. In ya zo ayar azaba, in ya zo ayar da Allah ya yi magana mai ƙarfi, hankali ya ɗaga sauti. Yau shi ne ya sanya kwaɗo ya kulle Ka'aba. Ya jama'a, aina na zahab? Ina za mu ne? Ina muke zuwa? To kun ji abin da Allah ya ce. In kana neman wanda ya fi zalunci a cikin azzalimai, wanda ya hana masallacin Allah a bautatawa Allah ciki, ya fi kowa zalunci. To shi kenan, corona virus wanda da ya maka haka yana gaba da ya ce kar ka yi sallar. Wanda ya je kar ku zo ku haɗu ku yi sallah a masallaci, ya hana ku, yana da mulki. To yana gaba da ya ce kar ku yi sallah ko a gidajenku. To sai mu mai albishir mu ce a lalle ka cancanta, dan kai ba za ka mutu ba. Kana da maganin mutuwa, kana da maganin rashin lafiya, kana da maganin tsufa. Na'am, abe da ko ɗaya ba wani wanda zai iya kare kansa tsufa. In lokacin tsufan ya zo zai zama tsoho. Na'am.
Ya tsufa, ya tsufa, ai kamar ma an mutu ne. In Allah ya barka aka ce ka shige shekara 80, ka shige 90, ka shige 100, fita da ƙyar, shiga da ƙyar, zama da ƙyar, miƙewa da ƙyar, bacci babu, cin abinci ya ragu, gani ya ragu, ji ya ragu, basira ta ragu, volume ɗin muryarka ta ragu. Kana magana ga ka ga mutum sai ya kasa kunne ya ji me kake faɗi. Allah ya matse muryar. Duk waɗannan abubuwan da muke gani a duniya ba su zuwa wa'azi gare mu ba. Yanzu gurin Yahuda za mu karɓi doka a musulunci? Ko kun san su suka kago wannan garin, suka kago ciwon S, su suka kago wannan abin nan corona virus din? A haɗa kaza da kaza da kaza za a samu kaza, suka aje. Yanzu lokacin da shi abin nan wannan arnan da ke jagoranta America, menene sunansa? Trump ɗin nan, lokacin da ya kai ziyara Riyadh, babban birnin mulki na ƙasar Saudiya, to yana kallon talabijin aka juyo Ka'aba, sai ce nan fa ina ne? Aka yi mai bayani, sai ce kai, mutanen sun yawa, za su yi maganin wannan abin, za su hana. Gashi na ana ta sanyawa a abin nan, masu waya suna da shi. Wannan ba wai magana ce ɓoyayya ba. Ya ce za su kashe wannan abin. To gashi, wato Fadilati Sheikh Muhammad Sani Hajingir, Allah ya bai wannan bawan Allah hangen nesa. Da daɗewa, an kai kusan shekara guda muna hira da shi, sai ce ni fa ina tsoron aikin haji. Anya Yahudawa ko ba harin da suke ba ni abin da suke nufi na su hana mu aikin haji ko umra? Nan ce malam, Allah da babu. Ya ce to kaga ainihin ciwon da aka yi na magana Ebola ɗin nan da ciwon waye waye, sai da ya zo ya taba haji a wata shekara in ba ku manta ba. To na banan nan ya fi na koyaushe hadari. Ya zo ga lokacin umra, wanda mutane da yawa umra ma waɗansu ba sa zuwa aikin hajji sai umra cikin Ramadana. Saboda umra cikin Ramadana, annabi ya ce wanda ya yi umra cikin Ramadana kamar ya yi aikin hajji tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albarkar da ke cikin umra cikin Ramadana, albarka ta kai albarka, ni'ima ta kai ni'ima. To kaga sun haru wannan. In ba taimako Allah ya mana, muka yi ta istighfari, muka tuba a maganganunmu, muna ta tuba a ayyukanmu, kowa ya je ya duba ya ga. In ka san kana zina, ka ji tsoron Allah ka daina zina, ka tuba. In kana luwaɗi, ka ji tsoron Allah ka daina luwaɗi, ka tuba. In kai ɓarawo ne, ka ji tsoron Allah ka daina sata, ka tuba. In kai dan fashi da makami ne, ka ji tsoron Allah ka daina fashi da makami, ka tuba. In kai dan luwaɗi ne, ka ji tsoron Allah ka daina luwaɗi, ka tuba. In kai mai cin kuɗin gwamnati ne, ɓarawo ne, dan cin rashawa ne, ko alkali ne kai, ko ɗan sanda ne kai kake wannan, ko soja ne kai kake wannan, ku ji tsoron Allah ku tuba, mu daina. In kai malami ne, kake gaya wa mutane su bari, kai baka bari, kake cewa su yi, kai baka yi, ka tuba, ka yi aiki da ayoyin da Allah ya sanar da kai, da hadisan da Allah ya sanar da kai, da hukumce hukumcen da Allah ya sanar da kai, ka yi dan Allah. Kana cikin mutane, ka ji tsoron Allah. Kana kai kadai, ka ji tsoron Allah, ka zama abun koyi cikin al'ummarka. In yan kasuwa ne cikin mu, ku daina tauye mudu, ku daina cutar bayin Allah, ku ji tsoron Allah. Masu ɗaukar nauyi, wato ɗaukar sikeli da masu jiga mudu, kowa ya tsakaninsa da Allah, ku daina zaluntar bayin Allah. Mu yi wannan. Mata, ku tuba, ku bi mazajen ku tsakaninku da Allah. Kar ku yi zina a ɓoye, kar ku yi zina a bayyane, kar ku yi wasa da sallah, kar ku yi wasa da wankan janaba, kar ku yi wasa da wankan ɗaukewar jinin haila, kar ku zagi 'ya'yanku. Ɗazu muna tahowa, mun baro Sarkin Mangu, muna tahowa sai wata baiwar Allah, muna cikin mota da Sheikh Nasir Abdul Muhuyi da shauran waɗanda muke tare da su cikin mota. Wata yaron da in yayi ne ya kai shekara ko 7 ko 6, ba zai kai 8 ba. Me yayi mata, me yayi mata, za ta kada shege ne, kaza kaza kaza. Sai na je, malam, kaji ko? Kaji matan Hausawan ko? Kaji matan musulmi ko? Ga la'asar ta yi, lokacin da mala'iku na rahama suke zogowa na dare za su yi bankwana da mala'ikun rana, lokacin da take la'anar ɗanta, tana cewa da ɗanta shege. Sai na ce to kaga a shari'ar musulunci, da a ce wannan mace, a ce Najeriya, a ce shari'ar Allah take yi, in aka ji ta yi haka sai a yi ƙararta. Kin ka je da wannan yaro shege ne? Eh. Ke kika haife shi? Eh. To kin tabbatar mun ke mazinaciya ce.
Da haka yanzu hukuma sai ta kashe ta, amma kan a kashe ki to za a fidda haƙƙin yara, sai a yi mata bulala 80 na abin da ta je ɗanta shege ne. Kaga shari'ar da ke kan ita wannan baiwa Allah kenan. Sannan in ba sa aka ci ba, irin wannan abin da mahaifa mata, iyaye mata suke wa 'ya'yansu na munanan addu'o'i da irin wannan zage-zage, shine 'ya'yan suke lalacewa. Gashi nan sun zama 'yan sara suka, wasu sun zama 'yan kidnappers, wasu sun zama 'yan Boko Haram, wasu sun zama maciya amanar gwamnati da shauransu. Wannan abin, dan Allah mata ku daina haka, dan Allah iyaye maza ku daina haka. Saboda haka ku sani ba wanda yake rayarwa sai Allah. Allah shine yuhuyi. Ba wanda yake kashewa sai Allah. Allah shine yumit.